Amfanin ganyen garahuni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A ci gaba da kawo muku magunguna da muke a wannan tasha mai albarka, a yau za mu kawo muku amfanin ganyen garahuni ga masu fama da shawara, kasalar jiki, mutuwar jiki, yawan tashin zuciya, yawan jin amai. To in Allah yadda wannan ganye mai matuƙar albarka, wannan kaɗan daga cikin irin amfanukansa muka lissafo. To ya ake amfani da shi, sannan kuma shi kansa ina ake samunsa? Ana samun garahuni ne a yankin Gini Sabana. Usually idan an ce ma Gini Sabana, abin da ya haɗa daga Benin zuwa Kamaru, domin akwai wani ɓangare na Nijar wanda shi ma suna iya samun shi, amma akwai wanda ya mun comment yake cewa su a Libya ba su da irin waɗannan abubuwa. To idan abin kana buƙata shi ne za ka samu duk inda garahuni yake za a aika ma, in kuma kana buƙata mu kanmu muna iya ma oda shi mu turo ma shi. To in ka samu garahuni yana magani har rana da shawara. Duk mai jin fitsarinsa yana fita da zafi, shi ma idan kai amfani da garahuni za a samu sauƙi. To garahuni ya ake amfani da shi shine za ka yago garahuni ka busar da shi ko ka daka shi ko kuma ka bar shi ganyensa a haka ma. To yadda ake amfani da shi shine in ka samo ganyen garahuni ka mutsutsuka shi ka zuba a ruwa, sai ka samo gauta busasshe ka sa a ciki. In Allah yadda ana shan wannan garahuni ɗin za a samu sauƙi da izinin Allah, domin duk mai fama da shawara zai ji ƙarfin jikinsa sosai. Za ka ji confidence in ba ka tashin sallar asuba ma za ka dinga samun sallar asuba. Sannan duk mai fama da rana again da shawara, idan kana amfani da wannan haɗi na garahuni za ka samu ka jiƙa shi a ruwa ka ba wa kowa a gidanka ya sha. In ka sa gauta busasshe za ka ji abun kamar ya tashi, kamar wani yanayi kamar irin na lemo haka. Magani mai daɗin sha, mai daɗin taste. To garahuni yana magunguna kamar yadda muka lissafa muku, yana maganin shawara, yana maganin rana, yana maganin kasalar jiki, yana maganin jin amai da ko tashin zuciya. Idan dai za ka yi amfani kamar yadda muka gaya ma, ka sa busasshen gauta a cikin ruwa sai ka zuba wannan garahuni. Garahuni za ka gan shi yawanci yana fitowa a cikin gida ma, kamar masu wanda suke ƙauye za ka ga ya fito ma a jikin danganka ko a jikin bishiyarka, to za ka same shi, amma a tabbata gun mai tsafta ne, domin ko ina shi yana iya fitowa, yana iya fito a kango ma cikin kashi. To in ka ga irin wannan babu ruwanka da shi, ka samu gun da ya fito gu tsaftatacce sai ka yage iya ganyen sama. In ma kuma ka ga gunya ne, iya gun da ya yaɗo a sama, in akan rumfa ne, in a ina ne, ka naɗe shi ga baki ɗaya, ka busar da shi, ka daka shi, wani kuma ka ajiye shi a haka. In Allah ya yarda duk mai fama da irin wannan kana iya bashi ya sha kuma ya ji sauƙi. Yadda ake haɗin mai mun gaya muku, ka samu busasshen jan gauta ka zuba shi a ruwa. In ka zuba za a iya wani ma yana matsa lemon tsami, a matsa lemon tsami a ciki. Mai shawara zai sa lemon tsami, mai jin amai zai sha shi haka da gauta. In Allah ya yarda wannan abun in kana yin sa tsawon sati 2 haka za ka ji kamar ma baka taɓa yi ba, da izinin Allah za a samu sauƙi. Kar ku manta idan yau kuka zo tashar AA Boka ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda in mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba. Kar ku manta da subscribe da like da sharing, domin tura irin wannan magunguna wajen 'yan uwa da abokan arziki zai taimaka matuƙa wajen samun sauƙi, kuma kai ma ka yi sadakatar jariya, ka sanar da mutane abin da zai musu amfani, abin da zai taimaki al'ummar annabi. Sai mun haɗu da ku a karo na biyu. Tashar AA Boka a shirye take ta kawo muku bidiyoyi masu matuƙar amfani wanda za su taimaki al'umma. Mun gode.